Abban Sojoji, littafi na 59. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 59. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sai mu faɗa mishi sunanta, na san shi ma zai taimaka mana wurin gano ta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dawowa Mejo ya shi da Dr. Imran a cikin ɗakin da aka kwantar da su Sana, fuskar Mejo ɗauke da wani murmushi ya ce, "An sallame ku daga asibiti, kwanan asibiti ya riga ya ƙare, yanzu za mu wuce gida." Murmushi suka saki gaba ɗayansu, jiki na rawa Husana ta sauko daga saman gado. Ita ma Jan lallaɓawa ta yi a hankali ta sauko saboda ƙafarta. Kallon su Dr. Imran ɗin yayi tare da cewa, "Za mu yi missing ɗinku sosai gaskiya. Amma tun da wuri Umar kuke ko? Tun da dai a wurin Umar kuke, za mu dinga zuwa muna ganin ku." Murmushi suka saki gaba ɗayansu. Gaisawa Mejo ya ƙara yi da Dr. Imran sannan ya yi masa sallama. Shiga gaba ya yi, su Husana kuma suka bi bayan shi. Da ƙyar Jahan ɗin ke taka ƙafarta, da taimakon Husana take tafiya saboda tana ɗan dafa kafaɗarta gudun ma kar ta fama ciwon da ke ƙafarta. A haka har suka ƙaraso harabar asibiti wurin ajiye motocinsu. Hannu Mejo ya saka tare da buɗe musu ƙofar back seat ɗin su shiga su zauna, wato kujerar baya. Har Jahan ta saka kai za ta shiga suka jiyo muryar Kamila tana cewa, "Ah, ku tsaya, ku tsaya." Dakatawa suka yi gaba ɗayansu suna kallon ta, dama kuma suna son su tambaye ta. Ɗan zaman da suka yi da itan nan ba ƙaramin shiga ransu ta yi ba. Ƙarasowa kusa da su tana yi tana ta faman sauƙi ajiyar zuciya, hannunta na riƙe da jakar kaya. Daga bisani ne ta ɗago fuskar nan nata ɗauke da murmushi ta ce, "Ha, ba sallama ne ‘yan biyu? Yanzu da ban zo ba shikenan za ku tafi ko? Ku bar ni da kewarku." Murmushi suka yi gaba ɗayansu, Ja ta ce, "A'a, ba mu ganki ba ne shi yasa." Kallon Mejo ta yi tare da cewa, "Tare da ni za ku tafi, saboda dama mun riga da mun yi magana da Marshal Umar. Ya ɗauke ni a matsayin wadda za ta ci gaba da kula da lafiyarsu. Ina so na ga gidan saboda in na tashi zuwa." Wani irin farin ciki ne ya rufe su Husana da Jahan saboda sun lura da irin mutuncin da ke gare ta, ba ƙaramin kula za su samu a wurinta ba. Murmushi Mejo ya yi tare da cewa, "Na ji daɗin jin hakan sosai saboda na lura da yadda ma kike son yaran nan, ina fata za ki kasance tare da su kuma za ki riƙe su da amana." Jinjina kai Kamila ta yi tare da cewa, Na riƙe amana ma insha Allah." Daga nan dai kawai suka shiga cikin motar, Jihar da Husana kuma suke suna zaune a baya. Mejo na nan a mazaunin direba yayin da Kamila ke zaune a gefen direba. A hankali yake driving ɗinsu har ya fice daga cikin asibiti. Ya miƙe shantalelen titi nan nasu da su. Ajiyan zuciya kawai suke saukewa ga wani farin ciki da ya baibaye su. Ba don komai ba sai don sanin cewa ƙarshen wahalarsu insha Allahu ta zo ƙarshe. Yanzu lokaci ne da za su huta ma rayuwarsu, su ji daɗi, su yi rayuwa ta ‘yanci kamar yadda kowane ɗan adam ke yi, ba tare da an ƙuntata musu ba ko an cutar da su. Lokacin da suka ƙaraso gidan Uncle Abu Sufyan nan, Husana ta zaro idanuwa tare da buɗe baki alamar mamakin yadda ka san ‘yan baby roba haka ta koma, san ma bakinta ya ƙi rufuwa don ma murna. Ita kanta Jahan bakinta a buɗe don murna, fararen haƙoran nan nata kamar ma gonar auduga. Irin wannan katafaren gidan ashe za su zauna? A daidai bakin gate ɗin Mejo ya tsayar da mota sannan ya danna hon da ƙarfin gaske. Sai ga shi an buɗe musu gate ɗin ta ciki. Ba kowa ba ne face abokin Mejo, ɗan leƙen asirin shi. A cikin gidan da ya kwana saboda Umar ya ɗauke shi a aiki. Bayan alherin ma da ya masa na kyautar mota sabuwa dal mai kyau da tsadar gaske, ga kuma uban salary da ya ƙara ninninka mishi. A hankali Mejo ya shigar da motar cikin gate ɗin da ya ɗan dakata da driving ɗin, ya zuge gilas ɗin motar ya kalli Usman ya ce, "Shege mutumina, ka ga yadda ka canza jiya zuwa yau, har wani haske kake ƙarawa." Cike da zolaya ya yi maganar kuma. Dariya Usman ɗin ya yi tare da cewa, "A ba dole ka ga canji ba, an gaya ma yin karin kumallo da farfesun kaza wasa ne? Mutum ya kwana a AC sannan kuma ya wanka a cikin kwami, haba ai dole ma mutum ya canza. Sai ka shiga cikin ruwa a cikin baho fa ka yi bule yadda ranka ke so, amma ka ce ba zan canza ba, ai dole in canza." Ai gaba ɗaya suka fashe da dariya jin abin da abokin nashi yake faɗi mishi. Mejo ya ce, "Ni fa wasa fa nake maka fa malam, ta ya ma za ka canza kawai daga jiya zuwa yau don ma ka kwana a AC, ka yi breakfast da farfesun kaza shikenan?" A na ce to sannu, ko uban son banza ne, ai sai ma nan da irin one month tukunna Za ka samu canjin ma ba yanzu ba. Nan za mu ga ka canja, amma yanzu daga jiya za yau na ce ka canja, ka wani buɗe baki na kwana na na shirme. Wa ya faɗa ma ka canja? Yadda kake haka kake. Me za su yi in ban da dariya? Murmushi Usman ɗin ya yi shi ma tare da cewa, to ka shiga ciki ka sauke su. In ka dawo za mu yi magana da kai. Akwai labari mai daɗi. Mejo ya ce, to ok, ina zuwa. Ya yi magana tare da sauke gilas ɗin motar ya wuce da su ciki. A daidai matattakala ɗin da zai sada ka da main falo ɗin, wato babban falon ɗin gidan, ya sauke su. Buɗe motar Kamila ta yi ta fito, sannan su ma su Jahan ɗin suka fito daga ciki suna ƙarewa katafaren gidan kallo. Ya haɗu iya haɗuwa, abun ba a yin magana. Umar ya saka aka canza mishi komai nashi, an ƙara ƙawata gidan sosai. Gaba ɗayansu sun kame suna kallon haɗuwar gida. Ganin ba sa da niyyar shiga daga ciki ya sa Mejo cewa, to ya kamata mu shiga ciki fa. Cikin rashin sani Jahan ta take kafarta, ba don komai ba sai don hankalinta da ya tafi wurin ƙarewa gidan kallo. Ƙara ta saki tana yarfa hannuwa tana faɗin, wash Allah na. Wayyo ƙafata. Jin hakan ya sa Kamilan ta yi saurin dawowa ta inda suke, ta taimaka mata wurin tafiya don su shiga daga cikin. Mejo ne musu jagora, su kuma suna a bayan shi. Har suka shiga cikin haɗaɗɗen ƙatoton falon, nan fa suka baza idanuwa suna kallon haɗuwar shi. Wasu irin matsiyatan royal sofa ne set a cikinsa masu numfashi dum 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 a jere, launin su brown color. Ga wasu set na cushions jere a saman su, differences color ne. Duk ga nan dai, ba ƙaramin ƙawata kujerun aka yi ba, domin dai ga nan dai, ga nan, ga nan. Daga tsakiyar wani ƙayataccen tebul ne, legs ɗin shi brown ne, white daga sama glass ne. An ajiye fulawa a saman shi, ga kayan fruit na basket mai ɗauke da kayan marmari kala-kala. Ba komai ya tafi da hankalin Husana ba face tankamemen ƙwan fitila da ke ba ma ɗakin haske, tamkar zai faɗa ma mutum a kansa haka yake. Sai kuma TV standing da ke a faskareriyar plasma. Plasma ce mai ɗauke da speakers na jin sauti. Ga wani telephone table da ke a gefe. Bari dai in taƙaice muku zance, komai wannan da kuka sani a falo an zuba duk wani abun da ya kamata a zuba a wannan falo. Sai faman yarfa hannu Husana take yi, yarinya fa ta kusa zaucewa ganin irin gidan da ya Umar ɗinsu ya gwangwaje su da shi. Wani abun ma sai mun shiga cikin bedroom. Jihar kuwa murmushi ne kawai take saki tana bin ko ina da kallo. Ita kanta Kamila gidan ba ƙaramin burge ta yi ba, komai tsaf a natse, babu irin tarkacen hauka ɗin nan. Can dai Husanan ta ce, Allah ya sa ba mafarki nake yi ba. Dan Allah ko ma mafarki nake yi Jahan, kada ma ku tashe ni. Ta faɗi haka tana fama haɗiyar yawo. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Mejo ya ce, wannan zahiran ne, ba mafarki ba ne, kaɗan ma daga cikin irin son da ya Umar ɗinku yake muku kenan. Zai iya yin komai a kanku more than you think. Ni dai fata na a gare ku shine ku kasance masu yi mishi biyayya. Ku bi shi sau da ƙafa, kada ku yi amfani da son da yake yi muku wurin karyar mishi da zuciya ko ku ce za ku canza halayyarku saboda wata dama da kuka samu. Yanzu lokaci ne da za ku more rayuwarku bayan duk wahalar da kuka sha. Sosai Mejo ya shiga yi musu nasiha, duk sun bi sun kasa kunnuwa suna sauraron shi, sannan kuma suna amsa mishi da insha Allah. Bayan ya kammala daga ƙarshe ya ce, ku samu wuri ku zauna mana, na san ma kuna jin yunwa, yanzu zan sa a yi muku oda na abinci da za ku ci, sannan kuma ga bedroom nan za ku iya shiga ciki ku huta. A natse suka ƙarasa tare da samun wuri suka zauna, fuskan nan fa a washe. Mayar da idanuwan shi kan Kamila ya ce, za mu tafi tare. Za mu tafi tare ne? Da sauke ki a asibiti ko kuwa? Cikin sauri ta ce, a'a, zan tsaya nan. Zan zauna da su. Domin bana da wani sauran aiki yanzu, aiki na sai gobe. Murmushi kawai Mejo ya sannan ya ce, to ba damuwa, sannan ya saka kai ya fice. A jan zuciya ta sauke tare da samun wuri ita ma ta zauna bayan ta ijiye jakan kayanta da ta zo da ita. Kallon juna suka shiga yi suna murmushi. Yanayin iskar falon ba dai daɗi ba, yadda sanyin AC ke ratsa sassan jikin mutum, sanyi mai daɗi. Ganin sun zauna shiru ya sa Kamila cewa, a'a, ba kwa buƙatar shiga daga cikin ne? Ta tambaya tana kallon su. Ja ce ta fara cewa, ina son na yi wanka. Husana ma ta ce, ni ma. Tashi Kamila ta yi tare da cewa, to mu shiga daga cikin ɗakin to, ni ma ina son na yi wankan. Ta yi magana tare da ɗaukar jakar kayanta. Gaba ɗaya suka bi bayanta ɗaya daga cikin bedroom ɗin da suka tunkara. Ƙofarsa a rufe take amma ba da key aka datse ta ba. Hannu ta saka ta tura, nan take ƙofar ta buɗe. Shiga ciki suka yi a tare.
Haɗaɗɗen bedroom mai ɗauke da tafkeken gado fankacece, ya ji manya-manyan katifa lallausa na gaske, ga wasu matasan kai masu laushin gaske a jere a sama. Irin gadon nan dai mai kama da hawan sama, saman shi ko baka yi niyyar yin bacci ba ma zaka ji kana sha'awar hawa, nan take ko zai ɗauke ka saboda daɗin shi. An gyare ko ina, an shimfiɗe shi da zanin gado, kowane lungu da saƙo, gefe da gefen gadon akwai irin durowa masu ɗauke da irin wutan ƙoyi ɗin nan na haska ɗakin. Daga can ɗayan ɓangaren kuma ɗakin kuwa wurin akwai closet ɗinsu, wato wurin saka kaya. Ga wani haɗaɗɗen dressing mirror an cika musu front ɗin shi da kayan makeup da tsadaddun mayuka na jiki, wato irin gaban shi nan dai an cika shi da kayan makeup da tsadaddun mayuka na jiki, irin inda ake ajiyewa ɗin nan. Komai an sanya musu shi a jere. Jerin wurin takalma ma daban, haka ma wurin sanya jaka, wato wurin rataye jaka shi ma da sauran abubuwa da dama. Babu abin da Umar ya bari, komai an saka domin mace ce ta yi odan duk abin da ya kamata a yi, ita ya ba ma kwangilan aikin hakan. Jihad ce ta fara shiga toilet ɗin don ma a ƙagare take da ta yi wanka. Lokacin da ta shiga cikin toilet nan fa ta ga zallar haɗuwa, ta jima tana bin ko ina da kallo kafin daga bisani ta yi wanka da ƙyar dai tare da yin alwala saboda in an kira sallah ta yi. Fitowa ta yi a hankali, waist ɗinta ɗaure da tawul mai ɗan tsayi wanda ma ta samu a cikin toilet ɗin. Hannunta na riƙe da doguwar rigarta da ta cire. Samun su ta yi zazzaune daga gefen gado suna fira da Husana da Kamila. Ganin ta fito ne yasa Kamilan tashi ita ma ta shiga bayan gida ɗin. A cikin irin laundry basket ɗin nan ta tura rigar tata, sannan ta ɗan juya ta kalli Husana da ke ta faman lumshe idanuwa alamar fa ta fara jin bacci. "Kar fa ki bacci dan na san halinki, ki bari ki wanka ke ma." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Eh, ba zan yi bacci ba fa Jihad, saboda gani nake kamar ma in na kwanta ma zan farka na ganni a gidan wannan matar ma da ta azabtar da mu. Na kasa yarda cewa wai mu ne a cikin wannan katafaren gidan nan, mu kaɗai abun mu. Gaskiya ya Umar ba ƙaramin ƙaunar mu yake yi ba." Za ta ce, "Ni kaina ina mamakin hakan Husana. Ashe akwai wata rana da za ta zo mana irin wannan? Mun samu yaya mai son mu tamkar ƙannensa, duk da son mu dun saboda mu ya Umar ɗin ya bar komai nashi dan ma ya ceci rayuwar mu. Har yanzu ina mamakin hakan Husana. Ya Umar ya sanar da ni cewa ɗan uwan shi yana kwance rai a hannun Allah, babu tabbacin cewa zai rayu. Amma hakan ya tsallake shi ya zo wurin mu, wannan wani irin mutum ne? Samun mai iri kyakkyawar zuciyar shi zai yi wuya fa faɗin duniya." Ta yi maganan ne a lokacin da ta kai wurin closet tana neman ta inda za ta buɗe shi. Tana aza hannuwanta a jikin closet ɗin nan take doors ɗin da ke jiki suka zuge da kansu, har sai da maja ta ɗan tsorata ta yi baya. Tasowa Husana ta yi ita ma tana kallon wurin kayan nasu. Yadda suke tagwaye haka Umar ya saka aka jere musu komai kala guda biyu. Jerin wurin irin gajeren wando ɗin nan daban, jerin wurin dogayen riguna ma daban, jerin wurin irin t-shirt ɗin nan da jeans duk daban. Ga jerin irin gajerun wanduna fanti-fanti ɗin nan wanda na mata, kun san sunan shi ai. Komai na sawa a jiki dai an zuba musu shi har ma sun wuce iyaka. "Jihad, har na ji ina son ma na yi wanka wallahi saboda in canza kayan jikina," a cewar Husana da take ta faman yarfa hannuwa tana kallon kaya kawai. Hannu Jaɗin ta saka tare da ciro wasu Pakistan masu kyan gaske. Tana shafa jikinsu tun kan ma ta saka har ta gano kyan da za su yi mata in ta sanya su a jikinta. Kuma kun san su ga su nan farare ne tas tas tas. Kuma ba sun sanya kaya irin na Pakistan ya kenan. A gefen gado ta ijiye su, sannan ta koma gaban mirror tana shafa jikinta da mai daga cikin mayukan da ta gani a jere ne ta ɗauka. Bayan ta kammala ne ta kuma feshe jikinta da turare mai ƙamshin gaske. Sannan ta dawo ta tsaya a gefen gado tana zura kaya a jikinta. Duk Husana na nan tsaye a wurin closet ɗin tana ɗan taɓe-taɓe. Ji take tamkar ta bi kowannensu ta gwada a jikinta. Bayan ta gama ne ta kimtsa cikin Pakistan ɗin, komawa ta yi gaban mirror tana kallon jikinta. Riga ce mai dogon hannu har gwiwarta, ƙafarta sai wando burgujeje irin nasu. Ta yafa mayafi a saman kafaɗarta, sumar kanta kuma ta zubo a bayanta. Murmushi kawai take ita kaɗai tana kallon kanta a cikin mirror. Muryar Husana ce ta katse ta da cewa, "Kin yi kyau sosai Jihad, sai na ga kin koma mun tamkar ma Katrina Kaif."
Jan ta ce, "Sannu sannu shugaban maƙaryata, ni ba da Katarina nake kama ba, sai dai kan Helen." Helen Umma ta ce, "Kamannin mu sak irin nata." Ta yi magana ne tana gyaran gefen gashinta da hannunta. Husana ta ce, "Wace ce Helen kuma?" "Yar fim ce mana, tana ƙasar Ethiopia." Jan ta ba ta amsa taƙaice. Kafin ma Husana ta ƙara cewa wani abu, sai ga Kamila ta fito daga toilet ɗin, daga ita sai ɗan gajeren wando da brassiere. A cikin sauri-sauri suka sanya tafukan hannayensu gaba ɗaya suka rufe fuskokinsu cikin jin kunyan Kamila. Daga ita fa sai ɗan kamfai fa, shajin abun nan fa ya fito fa. Tsayawa ta yi tana kallon su cikin mamaki take cewa, "Ya aka yi kuke ɓoye fuskanku? Zan iya sanin dalili?" Ta ce, "Mun ji kunya ne." Murmushi Kamila ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Kuna da kunya sosai. In dai haka ne kan ba za ku iya rayuwa a ƙasar mu ba." "Wata ƙasa ce?" Husana ta tambaya. Kamila ta ce, "Mexico." Jinjina kai ta yi tare da cewa, Ni ko sunan ƙasar ma ban taɓa ji ba gaskiya." Za ce ta katse ta da cewa, "Husana, zo ki wuce ki je ki wanka ke ma." Amsa mata ta da to, sannan ta wuce cikin toilet ɗin. Ita kuma Jihad ta kama hanyar fita daga ɗaki, har a lokacin fuskar ta na rufe da tafin hannayenta. Abun sai ya ba ma Kamila dariya sosai. Sai da ma ta fita daga bedroom ɗin sannan ta soma sauƙi ajiyan zuciya. Shiga cikin falon ta yi tana ƙare masa kallo, zagaye shi ta shiga yi tana tattaɓa dogayen irin labulen nan da ke kewaye da shi. Sallamar Usman ce ta dakatar da ita, cikin sauri ta amsa mishi da wa alaikumussalam. Sai da ya fara tambayar izinin shiga daga ciki ta amsa mishi, sannan ya saka kai cikin falo. Hannun shi na riƙe da manyan ledoji na abincin da ya musu oda a restaurant. Yarda ma ya ga Jahan ɗin ta kimtsa tamkar ma ba ita bace ya gani a cikin daji sume a cikin ciyayi. Ba dan ma akwai dressing na ciwo akan goshinta ba ko da ba zai taɓa shaida ta ba. Murmushi kawai dai yayi tare da miƙa mata ledojin hannun shi. Cikin sauri ta saka hannuwa ta karɓa tana yi masa godiya. Har ya juya zai fita sai kuma ya juyo ya kalle ta ya ce, "Don Allah, game da abin da ya faru da ku a gidan Yaya Umar, wurin matar yayan shi, kada fa dan Allah ku sanar da shi kuma idan na san zai iya tambayan ku ne." Murmushi Jahan ta yi ta ce, "Insha Allah ba za mu sanar mishi ba." "Yawwa," ya faɗi haka tare da juyawa ya saka kai ya fice. Ajiyan zuciya ta sauke tare da ijiye ledoji a saman tebur, tana jiran su kammala kimtsawa su fito su ci a tare. Goya hannayenta ta yi a ƙirjinta tana faman sakin murmushin. Ba kowa ne ke faɗo mata a ranta ba face ya Umar ɗinsu. Ta ƙosa ta sashi a idanuwanta saboda ta yi mishi godiya sosai, kuma ta yi missing ɗin wannan kyakkyawar fuskar tashi. Tana cikin wannan tsayuwar sai ga Kamila ta fito fes abunta har ta canza kayan jikinta. V-neck ne t-shirt a jikinta fara sai wandon jeans. Ta ɗaure sumar kanta da ribbon, fuskarta a sake ta ƙaraso tare da samun wuri saman three seater ta zauna tana kallon Jahan ta ce, Kina so ciwon naki ya ƙara dawowa sabo ko mu koma asibiti gobe?" Girgiza kai Jahan ta yi tare da cewa, "A'a, ban san na sake komawa, ban san ciwo yana dawo. Ciwon bai mun zafi yanzu, ina jin kamar ma na ji sauƙi ma ni kam." Ta ce, "Okay, duk da haka ya kamata ki kula saboda tsaro. Ya kamata ki kula, shi yasa na faɗa miki hakan." Amsa mata ta yi da to, ba damuwa, zan kula, sannan ta ce, "Ga abinci nan an aiko mana shi." Ta faɗi haka tare da ƙarasawa wurin tebul ɗin ta ta matsar mata da shi kusa da kujerar da take a zaune. Sannan ita ma ta samu wuri ta zauna a kusa da ita. Hannu Kamila ta saka ta buɗe ledar ta farko, kayan ciye-ciye ne ga sunan su chips, burger, shawarma da dai sauran wasu tarkacen. Ɗayar ledar kuma da ta buɗe musu shinkafa ce mai kyau fara sal. Sai kuma tsiren nama mai yawan gaske, yaji yaji da kayan haɗi, ga kayan daɗi sai ƙamshi yake yi. Dole ne su buƙaci plate, don ma haka Jahan ɗin ta tashi tare da cewa, "To bari ma na ɗauko mana abin da za mu sanya." Kamila ta ce, "To shikenan, plate ɗin ma yayi, ki ɗauko ko da tire ne ko ma me kika samo dai abin da ya kamata ki ɗauko, kin ji?" Amsa mata ta yi sannan ta tunƙari doors ɗin da ke a cikin falon tana neman kicin, babu alamar kicin a wurin. "Ki duba downstairs, ba za a rasa a can ba," a cewar Kamila. Cikin sauri Jahan ta hau Benin da zai sauke ta a downstairs tana sauke ajiyan zuciya.
A sitting room ɗin ta hango kicin ɗin, ta sha mamakin ganin yadda aka ƙawata ɗakin. Cikin hanzari ta wuce kicin ɗin, an tsara shi sosai, ƙarasawa ta yi jikin kicin ɗin. A nan ta samu tire a jere ta ɗauki ɗaya. Komai na cikinsa sabo ne, wasu a cikin kwalinsu ma suke, wasu kuma an buɗe su. Tare ne da cokali ta haɗa da wuƙa saboda ta ga kamar tsiren ba zuƙe shi ba, a cikin wani abu yake kamar kara-kara ne ko tsinke-tsinke ne. Ko dai kawai mu ƙaddara kawai tsinken shi. Za su buƙaci dai kawai duk yadda za a yi dai wuƙa ma zai amfani a wurin. Fitowa ta yi daga kicin ɗin sannan ta koma sama. Tun kan ma ta ƙarasawa ta samu Husana zaune a gefen Kamila, hannunta ɗauke da tsiren naman nan ta tura shi baki sai ci take kamar kura. Hankalinta kwance. Ba komai ba ne ya burge Jahan face ganin yadda Husanan ta yi wani irin kyau cikin gajeren skirt mini tare da rigar ta yar t-shirt, ta bi shape ɗin jikinta nan ta haɗe tamkar ma da fatan jikinta aka yi shi. Hadda ma 'yar hoda ta shafa ma fuskarta da jan baki ta sanya. Ganin Jihad ta soma washe mata baki. Girgiza kai Jihad ɗin ta yi tare da cewa, "Dama na san dole ki fara Husana irin wannan ɗaukar wanka haka. Kaɗan kika fara gani ma. Anti Kamila ma ta ce in ma ta samu hutun aiki ai za ta kai mu salon a gyara mana gashi tare da a mana lalle duka." Murmushi Jihad ta yi a lokacin ta ƙarasa wurin tebul ɗin. Aza tire ɗin ta yi saman shi sannan ta samu wuri ta zauna, ita ma suka saka hannu da Kamila, suka saka Kamila ɗin a tsakiya. Ita ce ta baje musu tsiren a cikin tire ɗin Kamilan ta jera musu, sannan ta zuba musu chips da ke akwai chips shi ma a ciki, sai ta sanya musu shi a gefe-gefe. Haba, nan fa suka fara gyara zama, duka su ukun nan suka fara lashe-lashen abinci. Baki sai motsi yake ta yi, baki sai jin daɗi yake ta yi, yana ta kus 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 mururus mus mus. Baka jin komai fa sai sautin taunar ka kawai ake ji, taunan abinci kawai zaka dinga ji pus pus pus. Ɓangaren Serish, tun da English teacher ɗinsu ta fita daga class ɗin, Serish ta kife kanta a saman desk tana ta sharar bacci har Amrish ta gane mata, ta gane halin da take ciki. Daga jiya zuwa yau fa san ma ba ta gajiya da yin bacci fa. Alamu sun nuna cewa fa ba ta fahimtar komai, kanta da shi akwai kokonto. Saboda haka duk yadda aka yi kanta da na ashana duk ɗaya suke, domin dai ba yadda za a yi mata fahimci wani abu tana halin kullum bacci. Tashi Amrish ta yi tare da fitowa daga seat ɗinta, ta ɗan sa hannuwanta tare da bubbuga bayan sai ta ce, "Ki tashi mu tafi, time ɗin breakfast yayi." Kusan sau uku tana tashinta, da ƙyar ne ta buɗe idanuwanta da suka canza launi saboda bacci. Miƙewa ta yi tare da yin hamma, alamar yunwa take ji. Ga baccin ma bai sake ta ba. Fitowa ta yi daga seat ɗin nata tana cewa, "Ashe ma har lokacin breakfast yayi." Amrish ta ce, "Ta ya ma za a yi ki sani bayan ma baccin ki kawai kika sha? Anya ko ma kina yin bacci a gida kuwa?" Ta tambaye ta tana kallon ta a yayin da suke fitowa daga class ɗin. "Ina yin bacci mana sosai ma." "To, me yasa kike yin bacci a aji kuma? Ko karatun ma ba kya saurara, salon ma a zo a yi test ma ko exam ma ki ta baza baza idanuwa kina kallon question paper kina cizon biro ko?" Ta faɗi haka fuskar ta ɗauke da dariya. Ita ma sai ɗin dariya ta tana cewa, "Insha Allah ma hakan ma ba za ta faru ba. Kafin lokacin zan yi karatu sosai." Suna tafiya suna fira har suka isa lunch room ɗin nasu, a tare dai suka shiga ciki. Students ne duk sun bi sun hallara suna ta having lunch ɗinsu. Riƙo hannunta Serish ɗin ta yi tare da kai ta gaban tebul ɗin da za su zauna, sai da Rishin ta zauna saman table chairs ɗin sannan Amrish ta wuce ciki don ma ta amso musu abin da za su ci. Ajiyar zuciya Serish ɗin ta saki tana kallon students ɗin da ke zaune a wurin suna cin abincinsu suna shan fira abunsu. Zahiri su take kallo, amma a baɗini ba komai take tuna ba face fuskar SGR ɗinta. Murmushi ta sake a ranta tana cewa, "Ko yana ina yanzu oho, me yake yi? Ko ya ci abincinsa? Allah dai ya sa dai bai bar cikinsa da yunwa ba." Babu mai bata wannan amsar tambayar ta, ta ci gaba da cewa ta yi, "Bana da wani burin da ya wuce na gan shi cikin nishaɗi ba tare da wata damuwa ba, amma na rasa dalilin da yasa kullum fuskar shi a ɗaure, bai son yin fara'a.
Ina so na kawo sauyi a cikin zuciyar shi. Ya Allah, ka bani wannan damar da zan zama ɗaya daga cikin farin cikin ranshi. Gaba ɗaya ta yi nisa a cikin tunaninta, ba ta san ma me ke wakana ba. Kwatsam ta ji hannun mutum a kirjinta an shafa mata. A wani irin firgice ta buɗe idanuwanta, gabanta na faɗuwa. Bin su da kallo ta yi a tsananin tsorace, kai kana ganin su ma ka san tantiran 'yan iska ne. Su biyu ne mata, jikinsu na sanye da uniform, riga da wannan miniskirt ɗin. Kai ka ce ma ba musulmai ba ne, saboda ko head ɗinsu babu ɗankwali. Iya gashi ne kawai suka ɗaure a bayansu abunsu. Shi ma ɗin ma na ƙari ne, ba ma gashin kansu na kansu ba. Ga uban bleaching sun sha, abun dai kawai dai ba a magana. Kallon juna suka yi suna dariya kafin ɗaya ta ce, "Wow, gaskiya an yi mana nisa. Safiya, tun yaushe aka kawo wannan zazzafar a school ɗinmu ba tare da sanin mu ba?" Ta tambaya tana faman sakin murmushin gefen fuska. Tuni jikin Serish ya yi wani mugun sanyi, ba komai ta tuna ba face nasihar da Kanal Yusuf ya yi mata kafin nan ta fara zuwa makaranta. Wadda ta kira ta da Safiya ta ce, "Ni kaina ban sani ba, amma yanzu tunda Allah ya haɗa mu da ita za ta yi mana bayani ne ai." Ta faɗi haka tana kallon Serish tare da kashe mata ido ɗaya ta ce, "A ‘yan mata, na gama kamar kin ɗaure fuska, maybe ma dan ma na shafa chest ɗinki ne ko ba tare da izinin ki ba. Ai mu a yi mun afuwa ko irin salon tamu gaisuwar kenan. Fatan dai hakan ba zai ɓata miki rai ba. Sannan in ya ɓata miki rai, ina mai neman afuwar ki, ki haƙuri. Ya kuma sunanki?" Ƙara tamke fuska Serish ɗin ta yi, jikinta na rawa, Allah Allah take Amrish ta dawo don ma ta san cewa ita ce kawai za ta iya da su. Amma ita kan ba za ta taɓa iyawa da waɗannan mutanen ba, domin dai sun yi mata nisa. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 60 wanda kuma tare suke da na 59 ɗin. Kada ku sha wahala wurin nema.